Gwamnan jihar Kano a Najeriya, Alhaji Abba Kabir Yusuf, zai gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2026 mafi girma a tarihin jihar. Za ku ji cewar babban taron jam'iyyar adawa na PDP ta Najeriya ya tabbata duk da umarnin kotu daban-daban akan taron. Yayin da kuma rundunar tsaron sojin Najeriya ta tabbatar da an yi wa sojojinta kwanton ɓauna. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar daga dukkanin alamu wahalar ruwa ta kimanin shekaru 70 a ƙasar Nijar za ta kama, wato za ta zama tarihi. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran duniyar tare da ni, Ali Musa Aliyu. Gwamnatin jihar Kano ta Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa dai gwamnatinsa ta kammala shirin gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2026 wanda adadinsa ya kai naira tiriliyan 1, mafi girma a tarihin jihar. Sanarwar ta fito ne daga mai magana da yawun gwamnan jihar, Sanusi Bature Dawakin Tofa, bayan buɗe taron musamman na majalisar zartarwa domin tattauna kasafin kafin wato miƙawa majalisar dokoki a mako mai zuwa. Abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya haɗa mana rahoto.
Kasafin kuɗin 2026 da gwamnatin Kano ta tsara ya jawo hankalin jama'a da masana, musamman ganin cewa shine mafi girma a tarihin jihar. Akan haka ne muka tuntuɓi masani a harkar kasafin kuɗi, Mubarak Baba Ahmad, inda ya bayyana cewa kasafin tiriliyan 1 babban ci gaba ne, amma ya ce nasarar wannan kasafin kuɗi na daga yadda gwamnati za ta tsara wajen aiwatar da kasafin kuɗin.
Ce na farko, idan zai improving the revenue generation ɗin na garin, abu ne mai kyau, saboda kana sa ran cewa revenue ɗinka kana generation ɗin zai iya leading ɗinka to abin da kake so, zaka dinga sourcing kuɗi a nan. Amma akasin baka da hanyoyin da zaka dinga samun kuɗi ko zaka nemo iya allocation ɗinka za wannan, to gaskiya akwai aya a nan, saboda baka da kuɗin, ta ya za ka yi project ɗin da kake so? Sannan biyu, idan har za a samu developmental focused, in za a samu developmental focus a tsarin wanda a investment da mutane za su yi, da yanayin yadda za a dinga cinikayya da samun kuɗi da waye, da irin investment ɗin da aka yi creating a state ɗin, da yadda wasu za su zo su foreign wannan, at least shi ma kaga yana yielding ɗin positive wannan, za a samu kuɗi. Sannan economic ɗin zai dinga expanding, zai dinga moving, za a samu sauƙi a wannan ɓangaren. So akasin rashin samun wannan kuɗin na shiga da waye, to gaskiya zai sa jihar a cikin matsala, saboda kana buƙatar abin da zai sustain the long time process na budget ɗin da kake saboda.
A gefe guda kuma mun ji ra'ayoyin jama'a, inda ra'ayoyi suka sha bamban. Wasu na ganin kasafin kuɗin babban ci gaba ne idan aka yi amfani da shi yadda ya kamata. Wasu kuwa na ganin cewa wannan babban nasara ce ga jihar Kano.
Wannan kuɗi a taimakawa marasa ƙarfi kamar haka: talakawa, gidan marayu, ko dai ɗan wasu ƙauyukan dai da suke buƙata aiki, titi, ruwa, makarantu, gashi nan dai haka dai da sauransu. Ka san akwai ƙauyuka wanda ma ana ta wannan ayyukan duk ba a san da su ba, ko ba haka ba? To kamata a duba musu wanda suke buƙatar titi, ruwan sha, masallatai, makarantu, gashi nan dai da sauransu.
Kamar abin da ya kamata a ce an yi, mu namu a namu ra'ayin, a tallafa talakawa, kamar titi. Akwai titin da tun daga farkon garin har ƙarshe titin ya lalace. Akwai wanda suke kuka ba su da ruwa, kamar Rijiyar Lemo, ruwa ba su da shi, kamar Dakata babu ruwa, kamar wajen Bunkure, jiya da na shiga wallahi kuka mutanen ku suke yi, ba ruwa, ba ruwan sha, ga abinci ya yi tsada, ga komai na rayuwa, komai sai a hankali.
Yauwa, ni ra'ayina shine ina so kamar ɓangaren irin education haka, ɓangaren ilimi, a ƙara ƙarfafa ƙarfi. Da ma gwamnati tana yi, amma a ɗan ƙarasa ƙarfafa ƙarfi kamar wajen irin scholarship haka ga waɗanda suke irin biyan kuɗin makarantar nan da yake da yawa. A ɗan ƙara taimaka musu wajen yacce za a ɗan taimaka musu da scholarship da zai ɗan rage musu ƙarfin biyan kuɗin makaranta.
Al'umma na fatan ganin kasafin kuɗin ya kasance mai amfani ga rayuwar talakawa domin ci gaban jihar ta Kano. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma shugabanni da wakilai da magoya bayan babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ta PDP sun yi wa filin wasa na Lekan Salami a birnin Ibadan na jihar Oyo wato cike da taro, yayin da ake ci gaba da gudanar da wannan taro ƙarƙashin shugabancin ko kuma gwamna Seyi Makinde. Dan kwamitin da amintattu na PDP, Farfesa Umar Tsauri, ya shaidawa manema labarai cewa duk da wanda ya kamata ya halarci wannan wuri.
Ya halarta kuma da gwamnoni da sanatoci da masu ci da kuma tsofaffi. Ana kyautata zaton cewar dai wakilai kusan 3,000 ne dai za su haɗa, wato za su kaɗa ƙuri'a a ranar Asabar ɗin nan da kuma ranar Lahadi domin zaɓen shugabannin jam'iyyar a mataki na ƙasa domin maye gurbin na yanzu ƙarƙashin wato Umar Iliya Damagum. Sai da kuma taron ya gabata ne kuma ya tabbata duk da umarnin da kotu akalla biyar daga shari'o'i akalla guda uku suka ce a yi taron da kada kuma a yi wasu bisa dalilai daban-daban da ake gani. To daga ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewar 'yan ta'adda sun yi wa sojojin rundunar kwanton ɓauna ta 26 da ke jihar Borno, wato inda ake ganin cewar ya haifar da gagarumar matsala. Makaddashin dai daraktan yaɗa labarai na rundunar, wato Apollonia ne Anele, wanda ya tabbatar da harin a cikin wata sanarwa da ya bayyana cewa an yi wa sojojin kwanton ɓaunar ne yayin da suke kan hanyar su ta dawowa bayan samun nasarar wani aiki da suka yi a dajin Sambisa. Haka kuma ya bayyana cewa dai wato sojoji guda biyu da kuma jami'an rundunar haɗakar sojoji da sauran jami'an tsaro na JTF su rasa rayukansu a wannan hari. Sai dai kuma wato ya karyata labarin da ke cewa an sace kwamandan rundunar da ƙungiyar sintirin rundunar ƙarƙashin jagorancin kwamanda Brigadier Janar wato M Uba da kuma haɗakar da sojojin rundunar da kuma rundunar tsaro ta JTF, wanda suka yi nasarar wato fafatawa da masu tayar da kayar baya, wanda wato daga bisani kuma suka janye. Shalkwatar rundunar dai ta sojojin ƙasar ta karyata raɗe-raɗin da ke cewa 'yan ta'addan dai sun kama kwamandan rundunar ta, yana mai cewa dai labarin kanzon kurege ne. Ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yi wa sojojin ƙasar addu'o'i domin samun nasara a ayyukan da suke yi, musamman a yaƙin da suke fafatawa da 'yan ta'adda. A halin yanzu ne kuma babban hafsan sojojin ƙasar, Laftanar Janar wato Waidi Shu'aibu, ya yabawa jajircewa da kuma sadaukarwar sojojin da ke ci gaba da yaƙi da rikice-rikice da masu tsauri da haɗari domin ɗaurar da zaman lafiya a Najeriya. A wani gagarumin yunkuri na ƙarfafa zaman lafiya da kaucewa tashin hankali wato kafin lokacin girbi da bukukuwan ƙarshen shekara, sojoji sun ziyarci wuraren ibada a jihar Plateau. Kwamandan rundunar yaƙi da ta'addanci na OPEP, wato Manjo Janar wato Folusho Oninyola ne dai ya gudanar da wannan ziyarar, wato shine ya gudanar da wannan ziyarar, inda ya bayyana cewa dai sun gudanar da waɗannan wato ziyara ne domin duba wato yanayin yadda tsaro ke faruwa a jihar ta Plateau. Haka kuma janar ɗin dai ya kai ziyarce-ziyarce ne na gargaɗi da wato faɗakarwa zuwa wuraren ibada na musulmai da kiristoci a Barkin Ladi, inda ya jaddada cewa dai rundunar sojin Najeriya ba ta goyon bayan ɓangare guda, tana mai yin aiki ne domin kare kowa ba tare da nuna wani bambanci ba. Kazalika rundunar kuma ko kuma janar ɗin ya bayyana cewa dai lokaci yayi da al'umma za su guji keta doka su kuma riƙa daƙile matsaloli kafin su riƙa zuwa wato tashin hankali. Kwamandan ya kara da cewa dai shirin na cikin matakan ko kuma na ɗaya daga cikin matakan da rundunar sojin Najeriya ke ci gaba da ɗauka na cikin lumana domin magance rikicin makiyaya da manoma, wanda ya daɗe yana ci gaba da tayar da hankali a yankin. A ziyarar da ya kai wa wani wato coci da wani wato masallacin Juma'a na Onyola, ya jaddada matsayin wato rundunar na kare rayuka da dukiyoyi ba tare da la'akari da addini ko kuma wata kabila ba. Haka kuma ya kara da cewa rundunar za ta ci gaba da kai ɗauki cikin gaggawa akan masu barazana, musamman a yankunan da ke fama da ta'addanci. Kazalika ya shawarci al'umma da suka sanar da jami'an tsaro game da dukkanin wata barazana da suka gani wadda ya ce ba su yarda da ita ba. Tunan kuma rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya nuna cewa yawan masu fama da cutar tarin fuka wato TB ya haura miliyan 1 a shekarar 2024 da ta gabata. Sai dai a halin yanzu alkalma sun nuna da cewa dai an samu raguwar masu kamuwa da wannan cuta a sassa daban-daban na faɗin duniya. WHO dai ta ce ana ga wato raguwar mace-macen jama'a sanadiyar wannan cuta da akalla kashi 4.8 cikin 100. A rahoton na shekara-shekara da ta saba fitarwa, WHO ta ce an samu raguwar masu kamuwa da wannan cutar tarin fuka da kaso 2 idan aka kwatanta da shekarar 2023. Wannan dai shine karo na farko da aka samu wannan ci gaba tun bayan ɓullarta ko kuma ɓullar COVID-19. Sai dai kuma wasu na ganin cewa dai a iya fuskantar cikas akan wannan ci gaban da aka samu a yanzu saboda rauni a ɓangaren bayar da agajin kulawa na lafiya Dalilin da ya sa muka ji ta bakin Dr. Suleiman Musa Kofar wato Ƙofa, shugaban shirin daƙile cutar a Najeriya ko kuma a jihar Kano.
Kuma ba a cimma wannan abu ba sai da taimakon gwamnati, da gwamnatin jiha, sannan kuma tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya. So aka yi iya bakin ƙoƙari aka ga cewa an daƙile ta. So ta wace wani hanyoyi aka bi aka daƙile ta? Akwai abubuwan da muke kira wasu na'urori wanda ake gano cutar daga mutanen da ake kyautata zaton suna ɗauke da cutar. So idan kika duba, za ki ga cewa a shekarun baya zuwa wannan shekarun, tun daga kan shekara 2024, 2025, akwai ƙare-ƙaren waɗannan na'urori da suka zo mana tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin tarayya. Da gwamnatin tarayya za mu iya cewa National Tuberculosis, ba za mu ce gwamnatin tarayya ba direct, sai dai mu ce National Tuberculosis, Leprosy and Buruli Ulcer Control Program. So namu a nan jiha shine irinsa, shine States Tuberculosis, Leprosy and Buruli Ulcer Control Program, wanda shine a kowace jiha.
Dr. Suleiman kuma ya kara da cewa kuma ya ja hankalin al'umma da su tabbata sun kai wa wato kansu asibiti da zarar sun ga wata barazana, domin ba su kulawar gaggawa domin daƙile yawaitar faruwar wannan cuta a sassa daban-daban.
So abin dai da za mu faɗa wa al'umma shine wannan abu ne wanda yau da gobe kuma kullum muna faɗarsa a kafafen sada zumunta, a gidajen rediyoyi da kuma gidajen jarida, cewa wannan alamomin nata, da zarar ka ga wanda yake da alamominta kamar tari, kamar zazzaɓi wanda ya wuce sati 2, tari da ya wuce sati 2, zazzaɓi ko kwana ko sati ɗaya ne, tari kuma ya wuce sati 2, sannan kuma kaga mutum yana karewa ba gaira ba dalili, kaga yana rama, so wannan ya kamata a iya bakin ƙoƙari a ga cewa an nemi inda ake ba ma wannan gwajin ba, an je an ga likita ta fannin da ya kamata domin a tantance, a tabbatar cewa ba ita bace. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da muke kira risk factors na tuberculosis. Duk lokaci wanda abubuwan da ka iya kawowa, duk yawancin mutane suna ɗauke da ita, amma kuma tun da garkuwar jiki tana nan da ƙarfinta, tana da ƙarfi, to ba za ka ga cewa sun zo maka da tuberculosis ba. So akwai wa'yansu duk wani abu wanda zai iya saka garkuwar jikinka ta yi ƙasa, to zai iya jawo maka, zai iya abin da ake predisposing naka, ka gane, ka sami ka kamu da cutar tarin TB.
To dakta ya kara da cewa dai wato wannan shirin zai taimaka wajen daƙile wannan cuta, musamman a tarayyar Najeriya, a daidai lokacin da ake ganin cewar ana samun kaɗawar sanyi. Tunan ma iyalan Alhaji Nuhu Yashe Bebejin Katsina sun bayyana wasu daga cikin kyawawan halayen marigayin na ɗaukar ɗawainiyar jama'a wajen kula da lafiya da kuma ciyarwa da ci gaban rayuwarsu. Wannan dai na zuwa ne dai a ci gaba da alhinin rashin Alhaji Nuhu Yashe Bebejin Katsina da ya rasu a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Abokin aikinmu Mujahid Wada Musa har wayo dai daga jihar Katsina ga rahoton da ya haɗa mana.
Babban ɗaga marigayin, mataimakin shugaban hukumar shige da fice mai ritaya Dukka Nuhu Yashi, ya bayyana cewa hakika an yi babban rashi, domin yanzu haka akwai 'yan gudun hijira da yake ciyarwa da kuma ɗaukar ɗawainiyar sauran al'umma.
Alhamdulillah, muna cikin alhinin rashin mahaifinmu Bebejin Katsina Alhaji Nuhu Yashe, wanda Allah ya marasuwa jiya da wajen isha'i, aka yi jana'izar shi yau. Muna fatan Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya ji kan duk musulmai waɗanda suka gabata kamin shi, mu kuma Allah ya sa mu cika cikin imani da rahama. Alhamdulillah, wato kyawawan halayen Bebeji ai ba su misaltuwa. Misali, tun da muka tashi muna 'yan yara muka ga gidanmu kullum cike yake da mutane. Shi ban da ciyarwa ba abin da yake yi. Yanzu haka daga magariba misali zuwa isha'i, aƙalla ka samu almajiri fiye da 100, 150 hafi waɗanda ke zuwa cin abinci nan gida. Banda haka, da rana kuma haka za ka ga mutane waɗanda ake yin abinci su zo su ɗauka su ci. Haka kuma duk maƙwabtan nan namu za ka ga duka daga gidaje nan suke kawo kwanunnukan abincinsu, ana zuba musu abinci da su da yaransu.
Banda haka nan ma za ka ga yawancin waɗanda ke zuwa daga ƙauyuka wanda ba san kowa ba, in sun zo lalurar asibiti gidan Bebeji suke zuwa. Wasu ma nan za ka ga suna kwana, nan suke zanne, nan suke komi da komi har Allah ya warkar da su su koma. Shine cin su, shine cin su, shine kuɗin maganin su. Shi haka Allah ya yi shi tun da muka tashi haka muka gani.
Hajiya Samira Kabir Yashe jika ce wadda ta taso a gidan marigayin, ta ce Alhaji Nuhu Yashe Bebejin Katsina mutum ne mai tawali'u da son taimakon mutane.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi babban rashi, mun rasa jigo, because shine ubanmu, shine kakanmu, shine kumanmu. He stand for every one of us. Bai nuna mana bambanci. Kamar ni shi ya riƙa ni tun ina ƙarama, da shi na girma, da shi na tashi, shi na sani a matsayin ubana. Kullum yana ce mun shi ba kakana ba ne, ubana ne. Duk wanda ya san Alhaji Nuhu Yashe ya san mutum ne mutumin kirki ne, mai riko da addini, mai son ciyar da talakawa, mai son taimakon mutane. Bai da wani abin da yake so a rayuwar shi sai dai ya ga ya taimaki mutane. Kullum nasihan da zai mana shine duk abin da ka tara, ba abin da zai maka in baka taimaka al'umma ba.
Marigayi Alhaji Nuhu Yashe Bebejin Katsina ya rasu yana da shekaru 96 da matan aure biyu da kuma 'ya'ya 21, inda ake ci gaba da zama makokin rashinsa a birnin Katsina. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran mu da sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukan mu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTVR, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa TVR domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cima da labar kama da dawowa daga wato jamhuriyar Nijar kuwa, bayan shafe shekaru masu yawa ana fama da ƙarancin ruwa da kuma ƙoƙarin samar da mafita mai ɗorewa lokacin bayan lokaci. Da alamu dai yankin Zindar na kewaye wato za su samu mafita dangane da wannan matsala da suke fama da ita ta tsawon shekaru. Bankin Cigaban Tattalin Arzikin Afirka na AfDB ya amince domin bayar da kimanin sefa miliyan 99,700 domin sake gina hanyoyin samar da ruwan sha da tsaftar muhalli a ƙasar. Waɗannan dai maƙudan kuɗaɗen ba Zindar kaɗai za su amfana da su ba, har da wato Mariya da kuma wasu yankuna guda 14 da ke makwabtaka da su, da kuma yawan jama'ar su ya kai akalla 7,000 ko kuma 700,000, inda fiye da rabin su ke ci ko kuma mata ne. Alamomin dai sun yi bayyana cewa dai fatan ƙarshen wannan matsalar kenan da samun ruwan ciki wato cikin sauƙi, sannan kuma ya kasance ko kuma ya kasance wani jigo na samun ci gaba a ɓangaren lafiya da tattalin arziki da rayuwar al'umma ta yau da kullum. Ana dai ganin cewar dai wannan yunkuri zai taka rawa musamman wajen kawo ƙarshen wannan matsala da ta daɗe tana ciwa al'ummar ƙasar tuwo a ƙwarya. Tunan kuma mahukuntan ƙasar Afirka ta Kudu sun fuskanci suka da kushe daban-daban bayan wato da suka bar Falasɗinawa fiye da 150 zaune cikin jirgin sama har tsawon fiye da sa'o'i 12 saboda matsalolin da ke tattare da wato takardun balaguransu. Wani fasto da aka baiwa damar ganawa da mutanen da ke jibge cikin jirgin ya bayyana cewa dai yanayin cikin jirgin abin tsoro ne da ta takaici. Fasto ɗin wato Ingele Braken cikin wato damuwa ya bayyana cewa abin kaico ne ko kuma abin kaico ne su bar mutane da suka yi wato gwagwarmayar 'yanci a kotu ko kuma a kotun duniya tsawon rana a kan wato wanda ake ganin cewar hakan bai dace ba. Haka kuma ya kara da cewa dai ya shiga cikin jirgin inda ya tarar da ƙananan yara na faman wato zubar da wato zufa, domin cikin jirgin kuma mummunan yanayi ne na zafi tamkar wato tandaru, inda ya bayyana cewa dai wannan abin bai dace ba. Falasɗinawa da hukumar kula da wato kan iyaka ta ƙasar ta bayyana cewa dai sun ɗauke ko kuma suna wato sun sauka ne a filin jirgin sama na OR wato Tambo na birnin Johannesburg a safiyar ranar Alhamis, ba su da wani wato hitimin ko kuma ba su da wani hanzari na shiga ko kuma fita daga cikin wannan ƙasa.
Haka kuma wato sun bayyana cewa dai kwanakin da za su zauna a wannan ƙasar suna cikin wani yanayi wanda suke buƙatar taimako. Tunan kuma kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi wani zama a ranar Litinin mai zuwa domin baiwa mambobinsa damar kaɗa ƙuri'a kan kundin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump game da shirin wato zaman lafiyar Gaza, bayan gyara daftarin a yanzu ya wanda ya buɗe ƙofa ga yiwuwar samar da ƙasar ta Falastinu bisa sahalewar ƙasar Amurka. A makon da ya gabata ne dai Amurka ta cimma jituwa da mambobin kwamitin guda 15 game da daftarin da ya biyo bayan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin na shekaru 2 tsakanin Isra'ila da Hamas. Daftarin, wanda kamfanin dillancin labarai na AFP ya gani, ya amince da kafa majalisar kolin zaman lafiya ga yankin na Gaza wanda Donald Trump zai jagoranta har zuwa ƙarshen shekarar 2027. Sabanin wancan daftarin kuma da ya gabata dai, a cikin wannan sabon daftarin akwai yiwuwar samar da halastacciyar ƙasar Falasɗinu bayan gyara da Amurkan ta yi wa kundin nata. Ko da yake akwai shakku dai kan yiwuwar tarin shakku ko kuma sharaɗan da suka biyo baya, lura da yadda gwamnatin ta Amurka ke adawa da 'yancin na Falasɗinawa. Bayanai sun nuni da cewa dai Amurka da tarin ƙasashen Larabawa da masu rinjaye Musulmai, ciki har da Masar da Saudi Arabia da ƙasar Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, baya ga Turkiya da Pakistan da Jordan da Indonesia, sun yi kira da kwamitin da ya gaggauta zama domin amincewa da wannan sabon daftarin. Tunan kuma sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio ya jaddada buƙatar kulla yarjejeniyar tsagaita wuta domin ayyukan jin kai a Sudan. Sakataren da ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa ta waya da ministan harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Abdallah bin wato Zayed Al Nahyan, wanda kwanaki kaɗan dai bayan da ya yi gargaɗin kan cewa ana buƙatar ɗaukar mataki domin kare hanyoyin shigar da magani da kuma dukkanin kayayyakin da ake buƙata a yankunan. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ta Amurka Tommy Pigott ya bayyana cewa dai Rubio ya jaddada muhimmancin cimma wannan yarjejeniya domin ayyukan jin kai a ƙasar ta Sudan a lokacin da suke tattaunawa ta wayar. Sojojin Sudan da sau da yawa ne suna zargin daular Larabawa da samar da makamai da kuma bayar da sojojin haya ga dakarun na RSF. Zarge-zargen da ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu 'yan majalisar Amurka suka ga alamar akwai wato kamshin gaskiya a ciki. Yayin da yake magana da 'yan jarida a ranar Laraba, Rubio ya bayyana cewa Washington na yin duk mai yiwuwa da za ta yi domin kawo ƙarshen wannan rikici da ke faruwa a ƙasar. To daga fagen wasanni kuwa bari mu je ga Nura Hassan Bature domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
A gobe tawagar ƙungiyar ƙwallon kafar Super Eagles za ta fafata wasa zagaye na ƙarshe na nan nahiyar Afirka a ci gaba da neman gurbin zuwa kofin duniya na shekarar 2026. Super Eagles da za ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafar Dimokuraɗiyyar Congo. Congo da ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafar Kamaru a wasan da suka fafata. Super Eagles kuwa ta samu nasara ne akan ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar Gabon da ƙwallo 4-1. Wasan da ana ganin zai zo da Super Eagles da babban ƙalubale sakamakon yadda tawagar ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar ta Dimokuraɗiyyar Congo ta iya samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru. Masana dai masu fashin baki akan al'amuran wasanni sun bayyana cewa idan Super Eagles ta fito yadda ta fafata wasa tsakaninta da Gabon, to za ta samu nasara. Tuni dai manyan 'yan wasannin Najeriya irin su Victor Osimhen da ɗan wasa Semi Ajayi duka suka bayyana cewa za su fafata wannan wasan kamar yadda suka fafata wasanni biyu na baya. Super Eagles dai a 'yan kwanakin nan tana ci gaba da taka rawar gani, wanda ɗan wasa Victor Osimhen ya bayyana cewa wannan wasa da za su fafata zai zama wasan da ba su taɓa fafata kamar sa ba, kuma yana fatan sauran wasanni biyu da za su rage musu, idan sun samu nasara a wannan, za su kai su ga kofin duniya. Yanzu haka dai tawagar Super Eagles kashi kusan 90 ba su taɓa zuwa kofin duniya ba, wanda rabi da rabin rabin 'yan wasannin duka ba su taɓa fafata kofin duniya ba. A ƙarshe kuwa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya nemi gafarar magoya bayansa sakamakon katin kora da aka bashi a wasan da suka fafata. Ronaldo ya bayyana cewa katin korar da ya samu ya yi shi ne domin ci gaba da kishin ƙasarsa. Ɗan wasan ya bayyana cewa wannan ba sabon abu ba ne a duniyar ƙwallon ƙafa, amma shi a gurinsa sabon abu ne katin kora. Ya bayyana cewa wannan ya zama kuskure gare shi da kuma sauran masu tasowa, wanda Ronaldo ya bayyana cewa idan dai ya tsaya zai ci gaba da ci. Ronaldo ya bayyana cewa idan dai hakan ta ƙara faruwa, to laifin daga gare shi, amma yanzu haka ya ba da haƙuri kuma ya ce ba za ta ƙara faruwa ba a matsayinsa na babban ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Nura Hassan Bature daga fagen wasanni.
Tumadalla, an gaida Nura Hassan Bature da rahotannin wasannin. Kuma da rahotannin wasannin ne dai muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kaninsu da kuka ji da fari. Da fari dai kun ji cewar gwamnatin jihar Kano ta Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bayyana cewa gwamnatin sa ta kammala shirin gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2026, wanda adadinsa ya kai naira tiriliyan 1, mafi girma a tarihin jihar. Haka kuma mun labarto muku cewar babban taron jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ya tabbata duk da umarnin da kotu ta bayar daban-daban a kan wannan taro, wanda kuma taron ya samu halartar kusan dukkanin jigajigan jam'iyyar, yayin da rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun yi mata kwantan bauna ko kuma sun yi wa sojojinta kwantan bauna na 21 da ke jihar Borno. To haka kuma mun labartun ku cewar bayan shafe shekaru masu yawa ana fama da ƙarancin ruwan sha da kuma wato ƙoƙarin samar da mafita mai ɗaurewa, da alamu da yankin Zindar da ke da wato da wasu yankuna da ke kewaye da shi a da alamu wato za su samu mafita. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.